Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muke saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato ƙasar Senegal. Senegal ɗin da ta tsinci kanta a dambarwar siyasa tun bayan da shugaban ya ɗage wato zaɓen da aka tsara gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Masu kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa an hana gudanar da zanga-zanga a Senegal. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da su. An hana gudanar da zanga-zanga a Senegal. Hukumomi a Senegal sun hana 'yan wato hamayya yin zanga-zanga ranar Talata a yayin da Amurka ta bi sahun masu kira ga shugaba Macky Sall ya gudanar da zaɓe sannan ya sauka daga kan karagar mulki. Wato hukumomi a Senegal sun hana 'yan hamayya yin zanga-zanga a ranar Talata a yayin da Amurka ta bi sahun masu kira wato ga shugaba Macky Sall ya gudanar da zaɓe sannan ya sauka daga kan karagar mulki. Mutum uku ne suka mutu tun lokacin da aka soma zanga-zanga a ƙasar bayan da shugaba Macky Sall ya ɗage zaɓen da ya kamata a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da muke ciki zuwa Disamban nan da muke ciki. A yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsa lamba kan shugaba Macky Sall don ya gudanar da zaɓe, wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da addinai da masana mai suna wato Aar Sunu Election, dole mu kare zaɓenmu, ta yi kira a gudanar da zanga-zanga a Dakar. Sai dai ta janye zanga-zangar har sai ranar Asabar. Tana mai cewa hukumomin birnin Dakar sun hana ta yin wato gangamin, suna masu cewa matakin zai kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa. An ga tarin jami'an 'yan sanda da aka jibge a wuraren da aka tsara gudanar da zanga-zangar. Hukumomi sun katse intanet a karo na biyu tun da shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen. Ma'aikatar sadarwa ta ce ta ɗauki matakin ne saboda masu yaɗa rahotannin ƙiyayya waɗanda tuni suka janyo zanga-zanga. Amurka da Faransa sun jaddada kira ga shugaba Macky Sall ya gudanar da zaɓe kamar yadda ya yi alkawari. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana da shugaban ƙasar Senegal da safiyar nan, inda ya jaddada fargabarmu game da halin da ake ciki a can, sannan ya bayyana masa wato ƙarara cewa muna so a gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara. Muna so a gudanar da shi nan ba da jimawa ba, a cewar kakakin ma'aikatar wajen Amurka wato Matthew Miller a hirar manema labarai da ya yi a Washington DC na birnin wato Amurka. Sannan kuma wato idan ba ku manta ba dai, jiya mun kawo muku rahoto kan wato tawagar ECOWAS inda ta sauka a birnin Dakar, duk ganin cewa dai an samu daidaito a ƙasar ta Faransa domin wato hana waɗannan abubuwan da suke ci gaba da afkuwa na zanga-zangar wato fararen hula domin ƙin nuna jinin wato ɗage zaɓen da aka yi daga ranar wato 25 ga watan Fabrairu na shekarar nan da muke ciki zuwa Disamban nan da muke ciki. Wato hukumomi dai sun bayyana fargabar abin da zai je ya faru, sannan kuma sun bayyana cewa wannan juyin mulki ne wato ƙarara da shugaban na Macky Sall ya ɗauki seti. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmarku da cewa idan har wannan shi ne zuwanku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mu.